إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillahi, wannan rana ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Yayin da wasu suke jita-jita cewa ko ana jin tsoro, ko an janye, ko an gudu, ko an yi waye, to ya zama gurguzun musulmi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, masu kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, masu kishin sahabbansa, a fito a nuna cewa ba inda aka tafi ko ba wanda aka ji jin tsoro. Hasali ma watakila mun fi zaton tsoron daga can ɓangaren yake. Amma ina ɗan haƙurƙurtar da dakta, wato duk irin zafin da muke ɗauka, a gaskiya ni mai girma gwamna Khadimul Islam a wannan fagen ni ina cira masa hula, ina jinjina masa. Ko da an ce muƙabala kaza, an ce ba za a yi muƙabala na wanda ba fata nake ba, amma dai ya yi rawar gani. Wannan matakin da aka zo na yanzu, wanda ake ciki a yanzu, wato ai da ba a zaci ma za a zo gare shi ba. Ko ba komai, yau wata guda ba a gaya wani sahabi ba an magana a wancan filin ba, sai ta bayan fage a cikin social media. To ai kaga wannan wanda ya sababin wannan alkhairin, to a gaskiya ne ina jinjina masa, kuma ina ganin ya kamata muna nan muna ce masa addu'a, wannan aikin alkhairi da ya ɗauko, to Allah Ubangiji ya ba shi ikon ya zama sai an dire har ƙarshe. Kuma ba dai abin da za a ce, a Ubangiji ba abin da bai iya ba. Amma mutum kar ma mu tafi da yawa, mu tafi cewa sai Imam al-Bukhari sai ka ɗau iya daga Shehu Usman ibn Fodi, Shehu Abdullahi ibn Fodi, Shehu Muhammadu Bello, duk sun zo sun zauna sun yaɗa shari'a a ƙasar nan, sun koyar da Sahihul Bukhari, sun koyar da Sahihul Muslim. Mutane sun shirye sun bi Allah ta kan waɗannan littattafan a iya tsawon waɗannan shekaru, shekara 200 da wani abu. Ba mu taɓa jin waɗannan wasu fassarori da wasu fahimce-fahimce ba sai a 'yan waɗannan kwanaki. Yanzu a ce kai kaɗai ka zo da wani abu da duk ba a taɓa ji ba. A baran nan muke lissafi a gidanku, a gidanmu, Shehu Malam Kabara, malam da ya dasa karatun Sahih Bukhari yau shekara 70 ba ɗan kaɗan da fara ya buɗe darasin Sahih Bukhari, tun yana yi, tun ba a haife mu ba har aka haife mu, muka zo muka ga ana yi, har ya zo ya wakilta karatun ma a hannunmu, ni da alƙali, irin yadda aka wakilta halifa a tafsiri, mu kuma ce Sahih Bukhari, ni da alƙali mu za mu ci gaba da yi. Iya karatun da muka yi, muka karanta Buhari nan da farko har ƙarshe a gun malam, mu taɓa jin wani irin fahimtar ba. Kai ko mu san san da ka karanta Buhari ka sauke shi a gaban malam. Abin da muka sani ba wai a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani sahabi wata magana ba, ba wai a faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata magana ba. A'a, kafirai ma in mun zo ana karatun hadisi, malam ya zo ana ja, idan an zo gurin da wasu suka yi wata magana wacce ba tare da bi ba ce, ƙasa ƙasa ake da murya har sai an wuce gurin. Wanda yake gaba ma ba kowa zai ji lafazin jan bakin ba, ba kuma kowa zai ji fassara ba. Kafiri fa in ya faɗa ba a so wai ai musharaka da shi kan an faɗi wannan magana. Tun daga har malam ya nuna yau shekara 31 malam ya ɗora min jan Sahih Buhari, ni nake jan baki. Wataƙila a shekarun kama an ɗeba 31 ba mu san shaura shekara nawa. Saboda haka kamar da na faɗa, ni a gurina wannan rana ce wacce duk wanda suke cewa ana tsina uwan mai ƙarya, Masu cewa an gudu ko ana tsoro ko to wannan taron amsa yake bayarwa cewa in akwai tsoro to an san a gurin inda tsoron yake. Fata dai Allah Ubangiji ya karfafi mai girma gwamna akan.